Assalamu alaikum. Wai kun manta cewa 'yan kidnapping ɗin nan idan sun kama yara suna ma'amala da su, wa'yansu suna yin aure da su, wa'yansu suna iya yin ciki har su aihu? Za ka ce ina ruwanka, tunda babu yaranka, babu ƙanuwarka, babu addarka. Kuna da sanin cewa dattabai da mazajen aure da matan aure da aka ɗeba a yankin Kaduna, azaba ake gana musu a cikin dokar daji, ruwa na sauka a kansu? Duk mun manta mun yi shiru? Kuna sane da sanin cewa wani goruba ake tafasawa su ɗauki ruwan goruban su sha domin su yi maganin yunwa? Kun manta cewa akwai mutanen da garin kwaki suka sha domin su magance yunwa, ƙarshe garin kwakin ya zama sanadiyyar mutuwarsu don ƙarfin nisar da yunwa ta yi a jikinsu? Sannan al'umma, mun manta muna zuwa shaguna ana buga mana riga za mu yi celebrating 1st October. Tare da manta wa'annan al'umma da suke dokan daji suke karɓan azaba, 'yan uwanmu ne. Za ka ce bai zo gare ka ba. Saƙo kuma gare ku 'yan uwanmu da kuke arewacin Najeriya waɗanda suke ba musulmai ba. Kar ku zata matsalan nan Zamfara, Katsina, Sokoto kaɗai domin Hausawa ne musulmai. Kaduna ku zata musulmai ne. Matsalan nan idan kana tunani yau na musulmai ne ba za ka yi magana ba, za ka yi shiru. To matsalan nan zai garzayo, zai gangaro, zai zo har inda kuke, kuma ya shafe ku. Kuma idan sun zo ba zaɓe suke yi kai musulmi ko Kirista ba. Kamata ya yi mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ku fito, mu fito, mu gaya wa duniya. Mu tsaya akan kalma ɗaya. Muna buƙatar kawo ƙarshe na wa'annan ɓarna da sace-sace na al'umma a arewacin Najeriya. Mutanen kudu idan matsala ya tashi ba sa duba addini, suna duba kawai kai idan ɗan kudun ne, ɗan kudun ne. Musulmi da Kiristoci suke fita su yaƙi matsalan, kuma Allah yana ba su nasarori. Mu da muke arewa, mu muka fi yawa, mu muke da al'umma mai yawa, amma mun yi nakasu, mun gaza wajen fitowa faɗa wa duniya kukanmu. Saboda haka al'umma, ku fito, duk mu fito da kwanmu da kwarkwatanmu. Ranar 1st October ba ranar murna ba ne. Mu ɗauki takarda carbon paper mu rubuta "End bandits", sannan mu sake rubuta "End insecurity", mu sake rubuta "Bring back our girls". Kowanne kaga dama za ka iya rubutawa. Ka tsaya a ɗakinka, a inda kake sana'arka, ka tsaya ka yi hoto ka tura, ko ka yi magana. A ranar 1st October muna tunanin cewa muryarmu zai je inda ya kamata. 'Yan siyasarmu sun zama kurame, masu kuɗinmu sun zama kurame. Duk arewacin Najeriya Nastura kaɗai na gani yake iya fitowa ya yi magana akan muryar mutanen arewacin Najeriya. In akwai wani, ni ban sani ba. In su ba za su mana ba, mu talakawa mu fito mu fara magana akan matsalolinmu, ba tare da barna ba, ba tare da sata ba, ba tare da kuma yaƙan mutane a ran da za mu fito ba. Abin da za mu shine peaceful demonstrations, peaceful demonstrations na cewa ba ma buƙatar waɗannan abubuwa da yake faruwa a arewacin Najeriya. Kira ga dukkan al'umman arewacin Najeriya, Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora, Allah ya kawo ƙarshen wannan matsalar.